Shafa Labari Shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Ba Su da Laifi, wadda Sadiya Muhammad Tahir ta wallafa. Jamila Ahmad Mai Damma ita ce wacce ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda ƙawar Antifati a cikin labarin da Antifati ke badawa na samuwar cikin Khadija ita ma take bata labarinta, a inda take cewa muka yi ta gardama da kawo akan ban amince a ɗauki ɗiyata a kai ta gidan renon yara ba, a bar man a bata ina so zan riƙe kayata. Sati kusan guda muke abu ɗaya ni da shi, zagin duniya babu wanda ban sha ba. Ranan dai da ya zuciya ya same ni, ya min dukan tsiya. Dukan da tun zuwa na duniya ba a taɓa yi min irinsa ba, kuma ya kafa min sharaɗin cewa lallai sai na ɗauki yarinya na kai ta gidan renon marayu ko kuwa mu tattara mu bar masa gidansa gaba ɗaya. Shi ba zai iya riƙe mu cikin gida gaba ɗayanmu ba, bayan wahalata da tata da muke ɗora masa ta yau da gobe. Ba zai iya da abin kunyar mu ba da maganar da muke jawo masa. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kuma ba zai jure zama da mace kamar ni cikin gida babu mijin aure ba, wai in dai ina tare da Salamatu to babu mai zuwa neman aure na. Wata zuciya ta ce na ɗauki ɗiyata mu shiga duniya kawai, duk yadda Allah ya yi da mu shi kenan. Wata zuciya kuma ta ce in yi haƙuri in bayar da Salamatu a kai ta gidan renon yaran. Idan Allah ya taimake ni sai na samu abin yi a rayuwata, yadda idan na kai lokacin da zan iya ɗaukar nauyinta da nawa sai na je na karɓo abata na dawo da ita hannuna na riƙe abina har abada. Tunda yanzu ba ni da zaɓi sai an ciyar da ni, an shayar da ni, an yi min sutura, kuma ita ma Salamatun sai an yi mata. Nonon da ke jikina kaɗai na mallaka a lokacin da zan iya bata ba tare da wani ya taimaka mana ba. Ina ji ina gani kawu ya tafi da ɗiyata gidan renon yara. Na yi kusan sati kwance cikin ɗaki ba ni da lafiya saboda tunaninta. Ba na ci, ba na sha, na rame na rabke. A ƙarshe na sadu da na miƙa wa Allah al'amarina. Sa'ar da na yi dai a lokacin ita ce, da na roƙi kawu batun shiga makaranta kafin Allah ya fiddo min miji sai ya amince mini. Ya nema min makarantar koyon aikin jinya da na ce shi nake sha'awa. Cikin yardan Allah kuwa na shiga makarantar nan cikin sa'a. A lokacin kuma Ubangiji ya rinƙa ɓullo mini da masoya ta ko'ina. Amma ban ɓata lokaci wajen harkan samari ba, karatuna kawai na sanya a gaba. Ina so na yi karatuna na ƙare na samu abin yi na tsaya a kan ƙafafuwata saboda Salamatu, saboda na samu abin da zan riƙe ta a duniya na yi mata gata. Shekarar da na haɗa karatuna, shekarar Allah ya haɗa ni da wani likita. Allah ya jarabce shi da sona tun ban ba da kai ba har na zo na saki jiki da shi. Ya nuna mini da gaske yake, aure na yake son yi ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka da na ji ya sa na zauna na ba shi zahirin labari na kakaf. Na ce idan yana yi mu yi aure, idan kuma ya ga ba zai iya ba sai ya haƙura. Bai nuna mini ko damuwarsa ba, ya ce ya amince zai aure ni kuma zai riƙe min Salamatu. Bayan bikinmu da sati 2, dakta ya ce mu je mu yi wa kawu maganar amsar Salamatu gidan renon yara. Da muka je muka shaida masa ya ce to sai mu tafi ai. Tare da shi muka je amsar yarinyan, amma da aka yi bincike ko wace ce sai aka shaida mana cewa wai wasu sun zo suna son yarinyan za su riƙe, suka ganta suka ce nan duniya.
ita suke son ɗauka, kuma an ba su. Zubewa na yi a wajen saboda tsananin tashin hankali. Ko da na dawo daga hayyacina, na so mu tijara, na ce sai an nemo mini ɗiyata duk inda take, ba zan yarda ba. Nan suka tabbatar mini da cewa su ba masu laifi ba ne, duk ga takardu nan an ɗebo wai mu duba. Kawu bai faɗi cewa ya kai Salamatu gidan renon yara da zummar a ijiye ta ba ne zai zo wata rana ya amshe ta. Ya ce dai ga ta nan ɗiya ce marar galihu, don kar ta yi watan gaririya a gari ya kawo ta nan su kula da ita. Don haka ma da wasu suka ce suna so aka bayar da ita. Nan na juya na kalli kawu ina hawayen takaici, zuciyata tana turƙo ni tana ingiza ni na ci masa mutunci, na yi masa zagin da tun da Allah ya halicce shi bai taɓa jin irinsa ba. To amma ko me zan yi masa ba hucewa zan yi ba, don haka kalmar da na gaya masa ita ce, kawu, ni ɗiyar ɗan uwanka ce, uwa ɗaya uba ɗaya, amma na fara kokwanton ko kwata-kwata ma baka haɗa komai da mahaifina ba. Tunda na taso cikin hannunka kake haɗa kai da matarka ku gallaza mini, duk abin da kuke yi min duk na shanye, kun zama sanadiyar tarwatsa mini rayuwata, kun yi wasa da mutuncina da ‘yancina, kun siyar mini da martabata, baka taɓa bani damar na san wasu daga cikin dangina ba, kakata kawai na sani, ita ma tun ina ƙanƙanuwa ta mace, kai kaɗai na sani a duniyan nan, kai kaɗai kuma ka ruguza mini rayuwata, amma idan har ban ga yarinyar nan ba, to na barka da Allah ba kuma zan yafe ba. Satinmu 2 muna neman Salamatu ba mu same ta ba. A ƙarshe muka samu labarin cewa waɗanda suka amshe ta sun koma Kamaru da zama. Shi kenan na yanke ƙauna da sake sanya ɗiyata cikin idanuwana, sai dai kullum idan na zauna na rinƙa kuka ina tunaninta. Har yau kuma ina nan ina yi mata addu'a duk inda take Allah ya raya mini ita, ya inganta rayuwanta, ya tsare ta daga sharrin zamani. Kawu kuma tun daga ranar da muka rabu a gidan renon yara ban sake bi ta kansa ba, na fita daga sabgarsa, ni kaɗai nake rayuwata. Yau shekara 2 kenan, duk inda Salamatu take a lokacin shekarunta kenan a duniya. Sai a lokacin ta ɗago ta sake kallona ta ce, to ƙanwata Khadija, kin ji wata ƙaddarar yadda take. Ban iya buɗe baki na yi mata magana ba saboda kukan da nake yi, na tausaya mata matuƙa. A ƙarshe bayan duk mun yi shiru mun nutsu ta rinƙa bani haƙuri da shawarwarin na haƙura kar na cire cikin nan a jikina, na je na rena abina har zuwa ƙa'idar da Allah ya ɗauka a kansa. Duk da ina cike da tsoro da damuwa haka na koma na ci gaba da zama da cikina, inda Allah ya taimake ni cikina babu yawo, babu amai, sai dai yawan ciwon jiki. Na yi wa iyayena ƙaryan karatu ya so mai min zafi ne a lokacin, na tattara na koma hotel ɗin makaranta da zama don kar su gano ni. Ina son na gaya wa wani cikin iyayena halin da nake ciki, tsoron halin da za su shiga ya hana ni yin magana. Cikin ikon Allah kuma cikina bai fito ba, har ya girma sai murjewa kawai nake yi, na wata 'yar ƙiba, saboda haka babu wanda ya gane, sai wata lakcaran mu ce. Mun yi lakca mun gama kenan kafin ta fita daga aji ta ce da ni, Fatima, idan mun gama lakca nan ki same ni a ofis kin ji? Na ce da ita to malama. Bayan na koma ofis ɗinta ne na je na same ta, ta nuna mini kujera da take kallonta ta ce na zauna. Na nemi waje na zauna cikin nutsuwa ta ce da ni, Fatima, kina da aure ne? Na girgiza mata kai, a'a malama, ba ni da aure, ban taɓa aure ba kuma. An dai sanya mini ranar bikina tun can baya, to wanda zan aura ɗin ne ya kwanta ciwo har yanzu ba a samu kansa ba, shine aka fasa auren. Ta jinjina kai malamar, Allah ya bashi lafiya. Na ce amin. Fatima, ina fatan za ki gafarce ni idan na faɗi abin da yake ba gaskiya ba ne a kan kin ji? Ɗa na kowa ne, ƙauna da kulawa ce ta sa zan tambaye ki saboda wani abu ya shigar mini duhu a kanki.
Tuni na ji ɗan da yake ciki na ya yi wani irin juyi saboda tsoratar da ni da ta yi. Fatima, tsakaninki da Allah za ki gaya mini kin ji? Ba ki da ciki? Na yi tsuru-tsuru da idanuwa na ban iya amsa mata ba. Baki ce mun komai ba. Na daure dai na ce da ita, malama, da gaske dai kawai ciki ne da ni. Ta rinƙa jera inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni dai ban ko ɗago kaina ba har ta yi ta gama ta yi shiru. Ta dube ni ta ce da ni, Fatima, kin bani mamaki wallahi, kin jefa ni cikin tsoron ɗan adam, musamman yaran zamanin nan ma, ke kuwa don Allah garin ƙaƙa kika yi wannan abu haka. Na zauna na zayyana mata komai yanda ya faru da niyyar da na yi na zubar da cikin nan. Nas ɗin nan da muka ɗinke muka zama ƙawaye ita ta hana ni zubar da cikin nan. Na gaya mata cewa ma ita take yi mini awon ciki na idan lokacin zuwa asibiti ya yi. Ina kula da shi yadda ya kamata, duk kuwa da cewa zuciyata cike take da tsoro da fargaban abin da zai iya biyo bayan bayyanar cikin. Malamarmu ta tausaya min halin da na samu kaina a ciki ƙwarai da gaske. Ta yi min nasiha tare da cewa na ƙara jarumta da haƙuri a kan riƙon cikin da nake yi. Ita ma ta jajjada mini cewa kar na cire cikin nan, ban san abin da zai faru da ni ba. Abu ɗaya ne yake cin zuciyata, wai shin yaya zan yi idan na haihu? Me zan je na ce da iyayena? Ta yaya ma zan doshe su da ɗa na ce na haife shi? Abin ya girmama ƙwarai da gaske. Duk lokacin da tunanina ya yi nisa, a ƙarshe nakan ɗora duk laifin halin da nake ciki a kan iyayena ne. Su ne suka yi mini sanadiyyar rayuwar da nake ciki a halin yanzu. Kuma yanzu tsoron zafinsu da irin sanin halin tsaurinsu ya jawo na kasa tararsu da matsalata. Wai shin iyaye ba su san cewa yawan kusancinsu da sauƙin mu'amalarsu ga 'ya'yansu shi ne yake haifar da yarda tsakanin ɗa da mahaifi ba ne? Idan har za ka ja ɗanka a jiki, ka rinƙa nuna masa cewa kai abokin shawararsa ne, abokin hirarsa, duk abin da ya zo maka da shi kar ka hantare shi ko ka gwasale shi. Idan kuma wani kuskure ya yi, ba ɓata shi za ka yi ko ka zage shi ko ka rufe shi da duka ba, sai ka zaunar da shi ka warware masa ma'anar laifin da irin illar da kuskuren da zai iya janyo masa a rayuwa. Sannan ka ja masa kunni ka tsawatar masa. A hankali za ka ga yaronka yana sakin jiki da kai, ko wata matsala ce ta taso masa, za ka ga kansa tsaye ya tare ka da irin matsalar, kai kuma ka san irin shawarar da za ka ba shi don kar ya aikata abin da ba shi kenan ba. Allah ya sa mu gane. Kullum cikina sake girma yake yi, hankalina na sake tashi. Kwatsam ranan nan malamar nan tamu ta zo mini da wata magana, wai akwai wata baiwar Allah da take neman ɗa cikin ƙarya gare ta. Take son idan lokacin haihuwar da suka sa yayi a nemo ɗa a gidan renon yara sabon haihuwa a bata. To kuma shine da muka yi maganar da aminiyata na yi tunaninki. Na san babban tashin hankalinki bai wuce a ce an ganki da ɗa ba ko? Shine na ce zan yi magana da ke, ki zauna ki yi tunani mai kyau a kai. Idan Allah ya sauke ki lafiya, kin ga kina son abin da kika haifa sai ki riƙe. Idan kuma kina nan akan bakanki na tsoron kar a ce kin yi ciki, kin haifi ɗan shege ne, to sai ki bani jaririn na kai wa wannan matar mai neman ɗa, ya fi ki haifa a kai gidan renon yara aiko. Sati guda nake tunani ina maimaitawa. Allah ya sani tun ban haifi ɗan cikina ba nake matuƙar ƙaunarsa cikin zuciyata. To amma ko sau ɗaya ban taɓa ji zuciyata da kuzarin riƙewa ba. Tsoron iyayena da sauran dangina ya cika mini zuciyata. Hakanan ya sa ni na yi wa malamata alƙawarin zan ba ta abin da na haifa ta bayar in dai ta tabbatar ba wajen da ɗana zai wulaƙanta ba ne. Ranar da na soma naƙuda kuwa, malama ta ɗauke ni ta kai ni asibiti na haihu. Daga ni har jaririyata lafiyar mu ƙalau. Don haka ban fice awa 2 ba a asibitin bayan na haihu aka sallame ni. Tun a asibitin nake kuka cikin mota Na tsura wa jaririyar ido ina kallonta, kuka nake yi kamar raina zai fice saboda tashin hankalin da na samu kaina a ciki. Ina tsananin son jaririyar nan. Ina jin ta cika raina tun bata kwana cikin hannuna ba. Idan na tuna da alkawarin iyayena sai na ji babu yanda zan yi ne, dole sai na haƙura na bayar da ita ko da ba na so ne. Da wannan dalilin na ɗauke ki na bayar Khadija, ba din ina so ba, ba tare da na san inda za a kai ki ba. Na dai san an ce Abuja za a tafi da ke. Ni da kaina na yi miki hotuna da kyamarata, su ne kawai abin da na tsira da su zan kalla su rage mini raɗaɗin da ke cikin zuciyata. Ranar da na bayar da ke ban yi barci ba, na kwana ina kuka, haka nan na yi sati 2 ba na barci. Daga nan ciwo ya kwantar da ni, ni ce har da kwanciya a asibiti. Bayan nan kuma da na warware daga ciwo sai tunani da damuwa suka sanya ni a gaba. Kowa ya rasa kaina, rayuwata ta taɓarɓare, karatuna ya lalace saboda na daina mayar da hankali a kansa. Don haka shekarar ba ta zo mini da kyau ba, don ban samu cin jarabawar wannan semestan ba. Shekarar ne aka tabbatar mini da cewa ciwon zuciya ya kama ni saboda ɓacin rai da yawan tunanin da nake yi. Ko bayan mun yi aure mun rasa haihuwa, na shaida wa babanki maganarki ne saboda tsananin tausaya masa da nake yi. Yanda na ga ya ƙwallafa rai akan haihuwan, mu kuma haihuwar ta guje mu. Na ga idan na ci gaba da ɓoye masa gaskiya na zalunce shi, don haka na bayyana masa gaskiyar cewa akwai ɗiyar da na haifa masa na bayar, babu wanda ya taɓa sanin labarinta sai a lokacin. Daga nan muka soma tashin hankali har sai da duk dangi suka ji. Kowa ya rinƙa yi mini faɗan wautar da na yi, aka kuma shiga fafutukan neman yadda za a yi a ganki, amma abin ya gagara. Har sai da wa'adin da Allah ya cika a kanmu ya yi, daga mu har ke, ƙaddararmu kenan Khadija. Ta ɗago ta kalle ni ta ce, Khadija. Na ɗago kaina da ke sunkuye hawaye cike fuskata na kalle ta. Ta ce, ko ba za ki yafe mana abin da muka yi miki ba, to ki yi ƙoƙari ki yafe wa mahaifinki. Babu hannunsa cikin bayar da ke da na yi, bai san komai a kai ba. Ta sa hannu ta shafe hawayen da ke idonta. A lokacin na rarrafa gabanta, na ɗora kaina bisa ƙafafuwanta na soma kuka. Ta sa hannu ta dafa kaina, ita ma kukan take yi. Cikin kukan da nake yi, na ce da ita, idan har ina da wani haƙƙi da kuka danne mini ko wata cuta da kuka yi wa rayuwata, to wallahi na yafe muku duniya da lahira, ni ma ku yafe min. Mu baki taɓa yi mana komai ba Khadija. Idan ma har kin yi mana, to ba mu riƙe ki da shi ba, mun yafe miki ke ma duniya da lahira. Allah ya yi miki albarka a cikin rayuwarki, ya kyautata al'amuranki. Babana kuma ya zaunar da ni ya yi min nasiha da maganganu masu ratsa zuciya. Tun daga wannan lokacin na san cewa ba ni ba ce wancan Khadijan, wannan wata sabuwar Khadija ce wacce aka yi wa musayar zuciya. Sai a lokacin ne nake ji na a cikakkiyar mutum mai tsayayyen tunani, mai takamaiman rayuwa. Ko ba zan auri ba, a yanzu ban damu ba wallahi. Masu ɓatan suna su ci gaba da yi har Mahadi ya riske su. Ina kusa da iyayena na halak malak, ko ban samu komai ba a duniya, na tsira da wannan ya ishe ni kuma na gode wa Allah. Rayuwata ta dawo sabuwa, koyaushe ina maƙale da iyayena. Ƙauna mai ƙarfi ta kafa a tsakaninmu, su yi nan da ni, su yi can da ni, sai ka ce wata ƙaramar yarinya. Wani abun ma idan suka yi mini har kunya nake ji. Cikin abin da bai fice sati 2 ba aka gama karaɗe dangi da ni, dama na saba da wasu da yawa a cikinsu. Ɗan zaman nan da na yi a gidan su Mu'azzam. Sau biyu muna zuwa wajen Afnan da su suna ganinta. A satin da baban Abuja ya shirya mana wata tafiya zuwa London, aka karɓo Afnan gaba ɗaya daga gidan renon yara. Anti Fati ta yi kane-kane ta ƙwace mini Afnan, har tausayinta ma nake ji idan na ga yadda take rawar jiki akan al'amuran Afnan. Na san bayan rashin ɗa, Tana tausaya wa yarinyar nan ne saboda tunanin halin da na rayu a daidai wannan lokacin. Na biyu kuma ba za ta taɓa ƙyamatar 'ya'ya irin su Afnan ba saboda ita ma tana da ita. Satinmu 2 a Ingila muka dawo. Ban taɓa jin daɗi da farin ciki a rayuwa irin wannan ba. Iyaye daban suke, ba su da abin kwatance, musamman nawa da suke ƙoƙarin sai sun yi mini abin da zai maye mini gurbin rashin su da na yi shekara da shekaru. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci na shaƙu da su matuƙa, ƙaunarsu ta cika mini zuciya. Shagwaɓa ni da babana yake yi abun har kunya yake bani, to abunka da ba sabon ba. Ba ni da sauran baƙin ciki da damuwa cikin raina, ba na tsoro ko fargaban komai a duniya, gani a gaban iyayena masu matuƙar sona da ƙaunata, masu kula da ni fiye da tunanin wani. Duk wani abu na duniya Allah ya wadata ni da shi, sai dai na taimaka ma wani ma. Mahaifina mai tarin arziki ne. Mamaki ya cika ni lokacin da ya zaunar da ni yake zayyana mini abubuwan da ya mallaka a duniya, kama daga gidaje, filaye da kamfanoni, banda ruwan kuɗi da yake da su cikin bankuna. Duk wata masana'anta da ya mallaka a duniya sunana ne a jikinsa. Nan na sake tabbatarwa da cewa tsawon rayuwata a duniya tsawon ƙaunar da iyayena suke yi mini kenan, duk da cewa sun fidda gani na har abada. Matsalata ɗaya ce a yanzu, maganar makomar soyayyata da Mu'azzam. Allah ya sani ina son Mu'azzam fiye da kowane ɗa namiji da yake yawo bisa doron duniya, musamman saboda wasu halacci da ya yi mini a duniya, uwa uba kuma ciwon da ya kama shi a sanadiyar sona. Na biyu sai lokacin da ya gaya mini cewa ya samu aiki mai kyau a ƙasar Germany, amma a dalilina ya ƙi tafiya aikinsa ya bige da yin aiki a kamfanin mahaifinsa. Ga Baba Alhaji bai ce komai ba har lokacin ban ji zai iya canza ra'ayinsa ba. Sai matsala ta kuma da Mina, tun daga ranar da ta fahimci cewa akwai wani abu a tsakanina da Mu'azzam, shi kenan ta ɗauki fushi da ni. Ko gidansu da muka je, ni da mama da Anti Fati da Khalid, ta kula kowa, ni ce bata kula ba. Abun ya ɗaure min kai, a ce dai ɗa namiji zai iya shiga tsakanina da Mina, ai abun mamaki ne. Da a ce ni ne da Mu'azzam a matsayin miji da aka yi mini, na gane cewa suna mutuwar son juna shi da Mina, zan iya haƙura na bar mata shi, ko da kuwa menene zai iya biyo bayan sanadin hakan. Kullum sai Mu'azzam ya zo wajena, hakanan idan bai zo ba koyaushe muna tare da shi a waya. Na san shirme muke yi, tunda dai duk wannan abun da muke yi ba shi da makoma mai kyau. Ƙarshenta dai mu rabu gaba ɗaya. Tun da gashi har an soma maganar sanya ranar aurensu shi da Mina cikin satin nan mai zuwa. A ɗan tsakanin nan na shiga cikin damuwa matuƙa sosai. Na faɗa na rage cin abinci. Koyaushe ina kwance cikin ɗakina, idan dare ya yi sai na yi ta juyi bisa gadona har gari ya waye. Hankalin Anti Fati ya yi matuƙar tashi saboda ganin halin da nake ciki. Ko dai ban gaya mata ba, ta san dalilin Mu'azzam ne. Babana ya yi tafiya a lokacin, satinsa ɗaya kenan, amma washe gari muke sanya ran dawowarsa. Kuma washe garin ne za a sanya ranar auren Mina da Mu'azzam. Na wuni cikin tashin hankali, na rasa me zan yi idan Mu'azzam ya kubuce mini. Ba ni da sauran wani gurbi a cikin zuciyata da zan iya jona wani a kai. Idan na warke raɗaɗin rasa Mu'azzam, karatuna kawai zan koma da hannu bibbiyu na yi ta yinsa har sai inda ƙarfina ya ƙare. A wannan lokacin ina kwance na yanke hukuncin fita harkar Mu'azzam ta ƙarfi da yaji. Idan ya zo kulle kaina zan yi cikin ɗaki na daina fitowa. Idan ya kira ni a waya na daina amsawa kawai, zai fiye mini sauƙi a rayuwata. Gara na saba da rashin sa tun kafin lokacin aurensa ya yi. Ranar wuni na yi yana kira na a waya ban amsa ba, ya turon saƙon katta kwana har sau biyu, babu wanda na mayar masa da amsa. To masu sauraron mu, Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin inda za ta kwaranye. A madadin mawallafiyar wannan littafi, Sadiya Muhammad Tahir, sai wacce ta aiko mana da littafin, Jamila Ahmad Maidamma. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukar min shirin a faifai, Rahila Solomon. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.